Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi a kashi na 74, inda bayan an kawo musu kayan sallah, Baffa kuma yana ta addu'a kullum, sai yake cewa baka yi wa iyayen yarinyar nan adalci ba Usman, cikin girma da arziki suka baka yarinyar, amma sai da suka mutu sannan ka kaɗa musu ita uwa duniya. Wannan maganganu na Baffa sun tsaya masa a rai, gashi kullum yaran nan ƙara bashi tausayi suke. Yana tuna lokacin da innar shi ta rasu, sai da yayi kamar zai bar duniya, su kuma yanzu gashi tasu innar ba su ma san inda take ba, ko a mace ko a raye. Ana gobe sallah, bayan ya gama shirin zai fita, ta same shi a ɗaki. Bayan ya amsa sallamarta, ta zauna a gefen gadon ta ce, zan ɗebi shinkafa da alkama a sto na bayar a yi min wainar shinkafa da funkaso saboda abincin sallah, don kar ka ga kamar an fitar da abinci. Da mamaki ya bar abin da yake ya dube ta, au yanzu kuma saboda lalacewa waina da funkasan ma sai an yi miki, jiki ƙalau gari ƙalau. Ta sunkuyar da kanta tana kallon yatsun hannunta ta ce, ni dama ban taɓa yi da kaina ba, bayarwa nake a yi min na biya, don baka zaman gida ne baka sani ba. Mamakinsa ya ƙaru, ikon Allah. Amma ai ina ganin momi tana sa murhu a bayan kicin ɗinta tana soyawa, ko ma menene take so. Cikin halin ko in kula da ƙosawa da zancen ta ce, ai ita ka gani, ni baka taɓa gani na ina yi ba. Abincin fa da yawa gashi kuma da wahala, Allah ya sauwaƙe. Ya ci gaba da shirinsa, ta ɗan yi jim sannan ta ce, akwai kuɗi da ake biya na yin aikin, dama biya nake yi kuma yanzu ba ni da kuɗi. Nawa ne? ₦4,000 ne. Waina za a yi kwano 2 da funkaso kwano 1. Ya laluba cikin walet ɗin shi, babu kuɗi sai dai ₦200. Ya dube ta ya ce, ba ni ma da kuɗin, amma bari Madu ya fito sai ya bayar. Bai sake cewa komai ba, ya ci gaba da shirinsa. Da ta ga dai ya gama maganar tashi ta fice, tunda dai ko babu komai ta gaya masa, balle ya ga ana fita da abinci ya zata bayarwa za ta yi. Duk sallah ko da ba ita ce da girki ba, momi ta saba sai ta yi abincin gargajiya, masa, tuwo, funkaso da sauransu. Haka matar da take taya ta aikin azumi za ta zo su yi ta suya, kafin ƙarfe 9 sun gama sai rabo. Ko ba ita ce da girki ba kuwa, saka ta yake yi a gaba sai ta yi abincin nan, domin mutane da yawa suna zuwa gaishe shi. Haka za a yi ta cin abincin nan da kunu da kunun aya ko zoɓo, sannan kuma a kai wasu baffa da sauran dangi. Don haka yanzu Sauda ta san ita za ta yi, shi yasa take shiri. Yana fitowa ya zauna a falo, ya kirawo Madu ta waya. Bayan ya gaishe shi ya ce, Muhammadu, kawo 2,000 a bawa antinka. Ya miƙe tsaye zaro walet daga aljihun wandon shi, ya buɗe ya zaro 2,000 ya miƙa wa Abba. Ya sa hannu ya karɓa ya miƙa mata, da yake tana zaune a kusa da shi. Ya dubi Madu ya ce, ka tura wa Alhaji Safiyanu kuɗin nan. Eh, na tura mishi ɗazu da asuba. Yauwa, sai ka sa a karɓo kayan. Abban ya miƙe ya miƙa wa Madu kayansa suka fice bayan ta yi masa a dawo lafiya. Ta tsani Madu, ya za a yi a ce kuɗin Abba duk yana hannun Madu? Yanzu kam tana jin Madu ya fi Abba sanin nawa ya mallaka. Gashi kuma in ya ba da shawara ta zauna. Wannan Madun ma dai tana jin ko mutuwa Abba ya yi ba zai bari a raba gadon da ita da yaranta ba. Dole ma ta ɗauki mataki a kansa. Da yake ranar jajiberin ranar aiki ce, sai a ranar sannan Baba Ƙarami ya samu isowa Kano. Haka ya tarar da su duk sun yi zuru-zuru, kowa ya yi kuka ya gaji kamar masu zaman makoki. Bayan ya ɗan huta ne ya sa su a gaba da tambayar me suka shirya wa bikin sallah. Kukan dai aka sake yi da suka lafa, ya ce mu zama masu godiya Allah mana, kuma mu kyautata Allah zato. In sha Allahu za a gano mu. Idan muka shiga damuwa ranar sallah za mu ba wa masu son ganin kukanmu dama su yi mana dariya. Komai zai wuce da izinin Allah. Nan ya sa su a gaba sai da suka je suka yiwo cefanen sallah, vegetables kawai suka siyo don suna da sauran kayan, sai kwakwa da dabino saboda su yi kunun aya. Ranar sallah tun wuri aka kawo wa Sauda abincinta, dama tun dare.
Ta riga ta yi miya, don haka nan da nan ta haɗa zoɓo suka shirya ita da yara suka sha kwalliyarsu. Abba ya saba tafiya da Nawwara Idi, don bana ma ta zata zai haɗa da Ummi. Tun dare ya gaya mata ba zai je da Nawwara ba, bai gaya mata dalili ba, kuma ita ma bata nema ba, don ta ga kamar kwana biyu haushin kowa yake ji. Tun asuba Ahmad da Salim suke kicin, sai daga baya Khalifa da Auta suka shiga. Fried rice suka dafa da pepper chicken, sannan suka yi salad da kunun aya. Shi kuma Salim ya dafa wa Abba alkubus da miyar taushe kaɗan daidai cikinsa. Sai da ya fito daga wanka sannan ya tuna ba shi da kayan sallah, don haka sai ya ɗauko wasu kayan masu babban riga ya saka. Ya tsaya a gaban madubi yana ɗora hula, ya yi murmushi da ya tuna da Rabi tana nan, da Rabi tana nan in ya gama yi wa kowa kayan sallah haka za ta saka shi a gaba har sai ta ji ya ce ga nashi kayan. Da ita ce a gidan da ya tabbatar sai ta saka shi ya yi wa kansa kayan sallah. Nan da nan idonsa ya ciko da ƙwalla, ya sa yatsa ya goge, sannan ya ɗaga hannu sama kamar mai addu'a ya ce, Allah kai ne Allah. Sai da ya yi da gaske sannan ya tattara nutsuwar shi ya fito ya sa yara a gaba suka shiga mota. Biyu suka tafi masallacin Idi. Bayan sun dawo aka zauna cin abinci. Haka Abba ya saka ta a gaba sai da ta cika musu kula da waina da funkaso. Bayan ta zubo masa nashi abincin yana kan dining yana ci funkaso da miya ga kuma zoɓo. Salim ya yi sallama ya shigo da kwanuka a kan tray da ƙaramin jug. Bayan ya gaida Abban ya ajiye tray ɗin a kan tebur ɗin ya ce, ya baba ne ya ce na dafa maka alkubus. Nan da nan ya fara murmushi ya buɗe kwanukan yana duba, a'a sannun ku fa, amma yaya fa ya kyauta min. Ya ture kwanon funkaso ya zuba alkubus ya fara ci yana tambaya, zoɓo ne a kofin? Salim ya ce a'a kunun aya ne. Fara'ar shi ta ƙaru ya nuna a Salim ɗin kofi akan durowa ya ce ɗauko min kofin can na sha. Baka sa siga ba dai ko? Ba siga. Ya zuba masa kunun ayan ya juya ya fice. Tana jin su ta jira sai da ya fita sannan ta fito daga kicin, yara suna biye da ita. Ta sha kwalliyarta ta zo ta zauna a kujerar da take kallon sa sai da ta ƙarewa abincin kallo sannan cikin halin ko in kula ta ce yanzu ba za ka ci funkasan ba kenan? Ya ɗago ya kalle ta ya ba ta amsa, na ga dama ba ke kika dafa ba, da na ci da kar na ci ai duk ɗaya tun da matar wani ce ta dafa. Ya mayar da hankalin shi ya ci gaba da cin abincinsa. Su Nawara suka zagayo kusa da shi ya janyo faranti ya zuba musu ya ajiye musu a ƙasa suka zauna suka fara ci. Takaici ya kama ta, ta tashi a fusace ta shige ɗaki ta mako ƙofar. Alkubus ɗin ya bugu gashi miyar ta yi masa daɗi. Ya ɗaga kofi ya kora kunun aya. Tun da ya fara diabetes haka momi take masa kunun aya ta sa kwakwa sosai da dabino sai madarar gari, don haka rashin siga baya rage masa daɗi. Yana haɗiye wanda ya kurɓa hawaye suka ciko masa a ido ya sa yatsa ya goge. Ya za a yi a ce har yanzu ba a san inda Rabi take ba? Wannan lamari na ɓatan Rabi yana ba shi tsoro. Hawaye ya sake taruwa a idonsa. Ya kalli abincin sai ya ji baya son ci. Da yanzu haka za ta saka shi a gaba yana ci tana masa hira. Ya share hawayen fuskarsa. Ya daure ya ɗan ƙara cin abinci saboda yana jin yunwa, amma yana tuno Rabi karsashin cin abincin ya tafi. Ranar haka ya wuni zuciyar shi babu daɗi. Ana ta zuwa masa barka da sallah yana faman yaƙi. Tunda ta yi aure duka ƙaramar sallah ranar sallah take zuwa gidansu bayan azahar. Ya yi zaton wannan sallar za ta haƙura sai uku ga sallah tunda momi ba ta nan, kuma gashi zai yi ta yin baƙi ana kawo musu abinci. Yana falon momi wajen baba. Sauran yara duka sun fita, don haka sai ta buga masa waya. Ya fito ya zo ya same ta a falonta. Ya yi mamakin ganinta a shirye da yara har da jakarta a hannu. Ta ce gidan Umma za mu je, mun shirya. Ai na zata za ki bari sai wajen jibi tunda kin ga zan yi ta yin baƙi. In ba kya nan wa zai kawo musu abinci? Yau fa kowa 'yan gidanmu suke haɗuwa. Ga yara nan ba sai su kawo abinci ba. Idan muka bari sai jibi ba za mu samu kowa a gidan ba sai umman ita kaɗai. Kaga kuma haɗuwa daman daga shekarar sai shekara. Haka ne to sai kun dawo. Ya ba ta amsa ba dan ya so ba.
Ya juya ya fice. Ta yi sauri ta ce masa, to za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ji abin da za ta ce masa a karatu na gaba. Muna fata masu dakon mu za a ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mu ta Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu kuma aka fara sauraron labarin, to za a iya danna mana ƙararrawa don duk lokacin da sabon shiri.